Akwai falauje cikin naɗi akan taɓarɓarewar tsaron jihar Zamfara. Wato duk wani mai kishi da hankali da ilimi mai tunani a jihar Zamfara ya yi nazarin abu na nazarta. Idan ma baka yi nazarin haka a baya ba, yanzu idan na bada labari ka saurari bayanin na, za ka yi nazarin haka kai ma. Da farko ina roƙo don Allah daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo ina roƙo da yayi share, liking and comment. Wato da farko matsalar ta faro tun 2011, ta fara ne daga faɗan makiyaya da kuma Fulani tun 2011 lokacin Mahmudu Aliyu Shinkafi. Abun ya fara, gwamnatin Mahmudu Aliyu Shinkafi ta yi burus da abun saboda ba a tunanin abun zai yi kamarin da zai kawo wata illa a cikin al'umma. Bayan haka aka zo aka ci gaba, matsalar ta ci gaba da tafiya kamar yadda take, tana ta'azzara har aka zo 2015 Shehi ya hau kan karagar mulki. Daga 15 16, daga nan abu ya juya ya sauya akala daga matsalar faɗan makiyaya da Fulani har Fulani suka fara sata shanu, har aka zo idan ana kamfe ake ana ta cewa ba mayan ɓarayin shanu waye waye da sauransu. Lokacin 2019 aka zo aka ci gaba da haka, aka ci gaba da sata shanu. Daga haka nan daga 2019, 2020, 2021 aka zo dai daga sata shanu, faɗan makiyaya da Fulani ya rikide ya zo aka fara sata shanu. Daga sata shanu abun ya rikide aka fara sunguman mutane. Daga fara ɗaukan mutane fa ana ɗauki ɗaɗɗaiwa al'umma. Daga nan abu ya rikice ya zama wani abu daban. Gwamnatin Shehi ta yi iya nata matakan da ta iya ɗauka, ba ta kai ƙarshen wannan matsala ba. Daga nan kwatsam aka zo gwamnati ta dawo hannun Matawallen Maradun. Bayan karɓar mulkin Matawallen Maradun, Mr. Sinafa, bayan Mr. Sinafa ya karɓi mulki, ya zo shi kuma yana ganin cewa babu abin da ya fi cancanta ya yi domin kawo ƙarshen matsalar tsaron face sulhu da barayi. Aka zo aka yi sulhu da su. Bayan sulhu da su, barayi suka samu damar zuwa su bazama cikin al'umma har cikin babban birnin jiha, wanda ta nan ne suka ƙara baza komarsu ta hanyar samun informers da kuma ƙara samun wani information ga mutanen birni, wanda daga nan fa tage ya fara canza. Za ka ga an yi sulhu da daba, amma za ka ga kuma wata daba ta ƙara tsaruwa, wanda ta hanyar dabobin nan ne daba guda sai ga an yi sulhu da ita sau 10. Ma'ana bayan an yi sulhu da daba, za ka ga sun yi creating wasu personal ta ƙarƙashin ƙasa za ta tsiro. Idan wasu suka zo suka yi kidnapping ko kuma suka yi ta'addanci, za ka ga waɗannan daba waɗanda ake ganin an yi sulhu da su sun dawo birni, su ne za a ba kuɗi kuma su je daji su kai su karɓi waɗanda aka yi kidnapping ɗinsu. Kenan ta yaya wannan matsalar za ta kai ƙarshe? Aka zo aka ci gaba da haka, suka ci gaba da cin karensu babu babbaka. Wannan gwamnatin ta Mr. Sinafa ba ta tsinana wani abun a zo a gani ba, babu wata rawa da ta taka domin daƙile wannan matsalar, saboda babu abun da ake sai ba su motoci da mashuna da kuma kuɗaɗe da albashi, ganin cewa an yi sulhu da su, gwamnati ta kai ƙarshe da su. Wani ta ƙarƙashin ƙasa su suka yi creating ɗin wasu suka ci gaba da yaɗa ta'addanci da kuma satan mutane a cikin al'umma. Daga nan Allah ya taimake mu ya karɓi addu'ar Zamfara, kwatsam reshi ya juye da mujiya, aka kafa gwamnati ƙarƙashin jam'iyyar PDP, inda Dr. Dauda Lawal Dare ya karɓi mulki. Bayan karɓar mulkin Dr. Dauda Lawal Dare jihar Zamfara, ya zo ya lashe takobin alwashin cewa babu sulhu a Zamfara, ba zai taɓa sulhu da 'yan ta'adda ba, ya ɗauri ɗamarar cewa yaƙi zai yi da su. Daga nan faɗin sahi ya canza, wasu su haga ya ɗauko tsare-tsare da matakan da zai iya kai ƙarshen waɗannan matsalar 'yan ta'adda, su haga cewa babu abin da za su mishi face su fara bitar ƙulli da kuma zagon ƙasa. Wasu suna yi ne domin ka a ga kasawarsu, wasu kuma suna yi ne domin suna da interest akan abu, wasu kuma ta ƙarƙashin ƙasa suna ba 'yan ta'adda gudunmuwa, wasu kuma suna ganin idan an kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro a jihar Zamfara, kamar an kawo ƙarshen hanyoyin samun su ko kuma hanyar da suka ci. Wanda idan kuka duba ma'aikata, mai girma gwamna ya ɗauki mataki na farko inda ya ɗauki askarawa ya ba su, ya yi ƙoƙari aka ba su training, aka ba su kayan aiki domin su yi ƙoƙari su taka rawar gani wurin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Bayan haka mai girma gwamna ya zo ta ɓangaren jami'an tsaron da gwamnatin tarayya ce take da alhaki da su, ya zauna meeting da su a Government House, inda aka ba shi list na wasu jaruman ma'aikata jami'an tsaro waɗanda suka rasa rayukansu, ya sa aka gayyato iyalansu, ya tallafa musu, ya ɗauki nauyin ilimin 'ya'yansu saboda ƙara musu zummat yaƙi da kuma fita su ba da lokacinsu da rayuwarsu su yi aiki tukuru tsakaninsu da Allah. Wanda dukkanin wani yunkuri da ƙoƙarin da gwamnatin jiha za ta yi, 100% Ta fito ta tabbatar ma duniya da cewa lalle yaƙin yin shi za a yi, wanda daga lokacin wasu suka fara lissafin ta ya za a yi su daƙile wannan yunkuri da gwamnati ke yi, saboda ga a gaza wasu ko kuma ga asirin su ya tonu na gudunmuwa da suke ba 'yan ta'adda ta ƙarƙashin ƙasa. Daga nan al'amari ya canza, aka zo tun ana kai hari a ƙananan hukumomi har aka fara kawo hari a babban birnin jiha. Mai hankali da tunani, inda lauje yake a cikin naɗi ta wannan siffar shine jihar Zamfara fa, idan kuka lura, duk wani jami'in tsaro da za a kawo a jihar Zamfara mai alhakin riƙa bindiga, hedikwata shi tana cikin garin Gusau, saboda nan ne babban birnin jiha. Soja, kwastan, 'yan sanda, immigration, civil defense da duk wani ma'aikacin kaki mai alhakin riƙe bindiga, hedikwata tana cikin garin Gusau. Kenan garin Gusau, abinda Hausa ke cewa ba ta ratsuwa da sunan yaƙi, wanda duk wani wuri inda zaka zo ka yi wani operation na minti 5, 10 zuwa 20, tawagan ma'aikatan tsaro daban-daban za su iya kawo ɗauki a wannan wurin. Amma barayi za 'yan ta'adda za su shigo cikin garin Gusau, babban birnin jiha, su yi operation ba minti 10 ba, ba 20 ba, ba 30 ba, ba awa 1 ba, 2 ba, babu inda suke zuwa su yi operation ƙasa da awa 1, 2 zuwa 3, wanda ko da shigowa suka yi anguwarku ko gidanka ka samu ɓallewa ka je ka kai report ga ma'aikatan tsaro, wasu ma'aikatan tsaron za su tura ka wurin wasu ma'aikatan, wasu za su tura ka wasu, ko kuma su ce ba su da kayan aiki, wanda ma'aikacin tsaro baya bawa kanshi umarnin zuwa tunkarar 'yan ta'adda sai an bashi umarni. Abu na biyu, ma'aikacin tsaro ba dole da sai an bashi kayan aiki, dole sai ya tabbatar ya ga wace makoma dan uwan shi da ya rasa ran shi aka ba wa iyalansa. A nan zai samu tabbacin cewa shi ma wace makoma iyalan shi za su samu idan har ya baya lokacin shi da rayuwar shi wurin yaƙi, shi ma ya rasa ran shi, wace makoma zai samu. Aka zo aka ci gaba da wannan yaƙi. To saboda haka duk wasu waɗanda suke sa hannu a cikin wannan lamari, muna ba wa shawarar da su ɗebe, domin da ikon Allah, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Gwamna Dauda Lawal Dare sai ya zama sila kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Kuma duk wasu matakai an ɗauke su, kuma da yadda Allah ana gabda tona asirin duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan al'amari. Shawara ga duk waɗanda suke da shi, su cire hannunsu, domin an Allah ya so ya yadda ana gab da kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Allah ya samu dace.